Mera kenan. Mutanen birni an saba da cin shinkafa da miya da nama, yanzu gashi an zo an samu tuwo, kuma abin mamaki sai na ga sai haɗiɗiya kike ta yi.
Kai inna. Ni to wannan ai fa kin san mu ma da shi muka girma inna. Ya kika gani, ya kika ga ina ci ina ta kai loma.
To ai dama an ce kowa ya bar gida, gida ya bar shi. Yanzu ba garan ma ba, ita ma ta samu sai ci take sanadin ganinki. Dama an ce dalilin wani abu wani abu yakan samu. Kuma kin san wani abu? Ai yau farin cikin ne ya haɗa mata biyu. Ga farin cikin zuwan ki yar uwarta, ga kuma farin cikin yau dawowar su Rabi.
Waye kuma Rabi da Idi inna?
Rabi da Idi samarinta ne. Baki ga yadda suke ƙoƙari akan yarinyar nan ba. Ko mu muka haifi yaran nan sai haka suna ƙoƙari wajen ganin lafiyarta ta samu. Ba abin da za mu ce da su sai Allah ya saka musu da alkhairi.
To Ubangiji Allah ya saka musu alkhairi.
Amin amin.
To ko su ne dai ɗazu da zan shigo muka yi kicibis da su?
Tabbas su ne.
Ok, Allah ya saka musu alkhairi.
Ai dama ya bata da bakin magana 'yan nema. Lokacin da ba sa nan ta dinga damun mu da yawan koke-koke da mafarke-mafarke, amma dai kin jire baki shiru, baki bakwai, wai 'yar malam ta yi ciki. Kamar ba mai jinya ba. To shikenan, Allah ya muku albarka.
Amin inna.
Ramma, Allah ya ƙara lafiya.
Amin. Amin amin.
Gaskiya ƙawata birnin nan ta karɓe ki. Ke kin ga inda kike wani haske yake ƙyalƙyali?
Ke kin ji kina na da neman fitila. To ni din da me na fi ki?
Au, haka ma za ki ce da me kika fi ni?
Eh mana.
Wallahi zolaya ce, ke ma kin san ba yanda za a yi a haɗa birni da ƙauye.
Kenan dai Nana, yanzu dai na same ku lafiya?
Wallahi lafiya ƙalau kika same ni. Yawwa, ina Kamal?
Yana can, wannan karan ni kaɗai na taho. Na ga an yi hutu ne shine na ce bari in zo ziyara sannan kuma in duba in ga ya jikin Ramma yake.
Gaskiya dai kam kin kyauta. Don wallahi haka take fama da jikin nan, ya tafi ya dawo, ya tafi ya dawo. Abin gabaki ɗaya wallahi babu daɗin ji, ni tausayinta nake ji.
Wallahi ni ma na gani, amma kin san halin baba. Shi baya son riƙe waya, barantana ka ɗan dinga jin halin da suke ciki.
Ƙwarai kuwa, kin ga da a ce na riƙe wayar salulan nan ta zamani, da kun fi jin sauƙi, da akai akai zai dinga gaya muku halin da take ciki.
Haka ne, wai ni kan ya labarin Samariya?
Samariya tana nan ƙalau. Kin gani ban san ma me ya faru ba daga baki ɗaya na ga dandalin shiru ba kowa da ba su zo ba.
Ni fa sai yasa na zo na zata duk zan gansu ba.
Ai ko wallahi kin ga babu kowa, ni din ma Allah ne yasa za mu haɗu dan aike na inna ta ta yi shine na biyo nan. Kin ga yanzu dai mu tafi gida tunda Allah ya sa mun haɗu, gobe zan zo da wurin mu wuni muna hira.
Shi ya ba.
Tun da ka dawo daga tafiya, baka zo ka bani labarin yadda tafiya ta kasance ba. Ka ga ina masa magana ya yi shiru ya ƙyale ni. Ko ba ka ji na ne? Na ce tun da ka dawo daga tafiya, baka zo ka bani labarin yadda tafiya ta kasance ba.
To ni ba na rasa ma labarin da zan baki. Saboda gaba ɗaya wannan ba gidajen ya zo gaba ɗaya duk ya lalata tafiya.
Kamar yaya?
Idi mana.
Idi kuma? Me Idin yayi?
Lokacin da za mu tafi neman maganin nan, sai da malamin nan mai ba da magani ya gaya mana cewa kar mu sake mu haɗu a ko'ina. Amma sai da yayi yanda muka haɗu domin kawai ya lalata wannan tafiya don ka zo a samu maganin nan.
Subhanallahi. Yanzu kana nufin kun yi tafiyar banza kenan? Haka kuka dawo ku samu maganin ba kenan.
To ina mu karasa baba. Ai ba mu karasa wurin maganin ba, hakan ta faru. Haka muka hakura muka dawo.
To yanzu na ce kun sanar da su malam hakan din ta faru?
A'a.
Ni wallahi na rasa ta yadda zan yi musu bayanin.
Kafin mai magani ya zo. Domin idan mai maganin ya riga ya zo, kuka yi musu wannan bayanin, da wani irin ido za su kalle ku, da wani ido za ku kalle su?
Wallahi wannan shine abin da ke tayar min da hankali. To amma yanzu baba, menene mafita?
To, mafita kawai sai ku jira mai magani ya zo. Sai ku je ku yi musu bayanin abin da ya faru. Idan akwai wata dabarar, sai a samu wata mafitar ta daban.
Shikenan.
Allah ya kyauta.
Amin.
Kai abokina, ka sha gwagwarmaya. An sha gwagwarmaya.
Allah Audu.
To ya ku an dace kuwa?
Haba, wani an dace. Bayan wannan karfai Rabe ya ja ɓata mana komai. Ko babban abin bakin ciki ma, wai ni yake cewa da gangan ne muka haɗu a dajin saboda ɓata komai da ɓangaren neman maganin rama. Kuma ya san fa da cewar mai magani tun kafin mu tafi sai da ya ja mana kunne akan haka. Kowa ya hanyarsa kar mu haɗu, amma shi sai da ya san yadda ya yi muka haɗu.
To kamar ya?
Kamar yadda nake gaya maka mana. Kawai sai gashi muka kaci da shi a cikin daji. Amma saboda ya raina mu hankali, ni yake cewa wai ba neman maganin ran ma na zo ba, neman shi na zo da gangan saboda ba ta komai.
Yanzu kana nufin daga kai har shi haka kenan kuka dawo? Babu wanda ya samo maganin kenan?
Ya zama dole mu dawo Audu, tunda shirin ya riga ya lalace saboda komai ya gaba a banza.
Kai! Magayan nan gaskiya ɗan akuya ne.
Na gaske.
Yana sane hakan ta faru saboda ya ji a jikinsa wahal da kansa kawai zai yi, saboda ba shi ne zai samar da maganin ba, shi isa ya haifar da haɗuwar. Kaga kenan kun yi ragas, kai da shi duk kun yi asara, kun yi aikin banza kenan.
Ni ma na daɗe ina tunanin haka a zuciyata wallahi, to amma idan ya san wata bai san wata ba.
Shi yasa kullum nake baka shawara, daidai da minti ɗaya kar ka bar shi cikin kwanciyar hankali.
Haba Audu, ka fa san ni ba kuma ka san halina, ai faɗa ma ɓatawa.
To amma yanzu ya kuka yi da gidan siran ma?
Ai har yanzu ba san halin da muke ciki ba. Sai dai gobe idan Allah ya kamu, idan mai maganin ya zo, zan yi musu bayani domin su san ko me ya faru a dajin.
Kai, Allah ya badaran naka ya lalace. To yanzu idan suka ji hakan, to ya za su?
Shi ne dai abin da nake ta nazari wallahi Audu.
Shi so dangin mutuwa ne, shi so dangin mutuwa ne.
Idi, yanzu ba gashi har kun je kun dawo ba? Kana tunanin cewar za ka tafi ka bani ni kaɗai. Naga ai kai ne ma abin tausayi da za ka tafi dokar daji, babu gida gaba, babu gida baya. Sai kukan tsuntsaye, sai kukan namomin daji, ai kai ne abin ji Idi. Kuma gashi Allah ya dawo min da kai lafiya, ka kuma same ni lafiya, kuma mun gode ma Allah. Idi, yanzu da baka je ba, da wace fuska za ka kalli duniya, ka nuna cewa kai masoyinta ne na haƙiƙa, ba kuma da wasa kake ba. Da baka je ba, shi kansa abokin takarar taka da ya rena ka Idi. Ya samu damar da zai ƙwace maka ita ya mallake ta gabaki ɗaya. To da ina za mu shiga? Idi, gara ka jajirce, ka zama namijin duniya, ka gaji mai sunanka.
Banda abinki kaka, kar fa ki manta. Ke kaɗai gare ni, haka ke ma ni kaɗai gare ki.
Ai kai ne abin ji, Idi, kai da ka tafi dokar daji, babu gida gaba, babu gida baya, sai kukan tsuntsaye, sai kukan namomin daji. Ni ko wanda ko tari na yi, maƙota za a zagayo a ce menene? Kai na fi ji ai, kuma gashi Allah ya dawo da kai lafiya. Alhamdulillahi, tunda Allah ya dawo da kai lafiya, ni dai ina gaya maka ka ci gaba da jajircewa. Akan wannan yarinya ka daɗa jajircewa. Ita mace allura ce ta cikin ruwa, mai rabo ka ɗauka.
Haba kaka, sai ka ce kin manta ni?
A'a, ina zan manta ka.
Kar fa ki manta.
To.
Tun ina yaro ba na yarda a ƙwace mu abu ko.
Ko da ko abin nan ba mallaki na ba ne, ballanta na Ramma da take gab da kasancewa mallaki na. Ko ana ha maza ha mata, sai Rabe ya haƙura ya bar min ita, ko baya so.
Da kyau jikana, ina goyon bayan ka 100%. Yanzu ka nuna min ka yi gadon kakanka. Shi ma in yana son abu baya haƙura da shi, sai dai ya kashe abin ko kuma abin ya kashe shi. A yi ragas.
Yanzu kaka kina nufin kakana ya sha gwagwarmaya akan shi kenan?
Ƙwarai da gaske, gwagwarmaya ma ta da ba ta yanzu ba. Idi kenan. Ai naku wasa ne, in ka ji gwagwarmaya ɗaya kenan, an sha furtu da shi, haka suka haƙura suka bar shi ya aure ni. Tun ba na son safa, da na ga namijin duniya ne sai na komo ina son sa sosai. Jarumtar da da jajircewa a kaina shi ne har ya zamanto na ji yarin jayi zuciyata kuma ina son sa. Kuma duk duniya sai na ji babu wanda nake so kamar sa, in buɗe ido ma in gani kamar sa. Wulaƙancin da na yi da cin kashin da na yi ma kakanka ai kaɗan ne akan wanda Ramma take maka. Ƙalilan ne. In gaya maka gaskiya Idi. Ai kai baka ga komai ba. Wulaƙancin da ne masa da cin mutuncin da ne masa, wallahi ban taɓa zaton cewa akwai namijin da zai jura abin da ne wa kakanka ba. Daga bisani kuma shi ya nasara, gashi har ina baka tarihi. Kamar inda ka gaji sunansa, ina son ka gaji jajircewarsa. Ka ci gaba da jajircewa, dama shi so dangin mutuwa ne. Duk wanda yake yin wannan jajircewa tankan mayaƙi ne a filin daga, ko ya mutu ko ya rayu.
Haba, ashe shi sa nake jin abubuwa tamkar a mafarki. Ashe tarihi ne yake shirin maimaita kansa. Na yi miki alƙawari kakata, in dai ina raye a doron ƙasa, wurin ma mallaki na ci, insha Allah.
Allah yi maka albarka Idi, mijina na kaina. Haka nake so in ji ka faɗa. Allah ya kare ka. Allah ya sa ka ga bayan maƙiyanka. Allah ya nuna mana kuma wannan aure.
Amin. Kaka ba wani abu da aka ɗan rage.
To kai sai wani neman abu. Ai wannan maganar da muke yi ni tafi ma abincin. Yunwa nake ji, amma da nake wannan magana sai na ji ba na jin ta yanzu.
Haka ne, amma kuma ai kin san ni da ci ko.
Kai.
Wato malam, ba abin da za mu ce da yaran nan sai godiya da san barka.
Na'am.
Allah dai shi musu albarka.
Gaskiya. Ni jin daɗi na ma da suka je lafiya suka dawo lafiya, wannan ma ai nasara ce.
Gaskiya ba ƙaramin nasara ba. Kuma wato wani abu da yake ƙara bani mamaki.
Eh.
Ka duba ka ga irin yadda yarinyar nan take nuna wa yaron nan Idi rashin kula. Amma duk da haka abin bai dame shi ba. Haka yake ci gaba da tsayawa tsayuwar daka akan neman lafiyarta.
To aikin ga bambancin namiji da mace kenan, shi baya tunanin abin da take masa, shi kawai lalurar take tare da ita, ita ya damu da ita, shi sa ba nuna damuwarsa akan abin da take masa, kuma yana duba tare da ke tsakaninmu da su da shi, shi yasa baya duban abin da take masa, da shi yake mata abin da take masa da tuni ta gaza, amma shi kin ga bai da wani abu da abin nan ba.
Haka ne, kuma dai kamar dai wai a dan sako son kai a cikin malam, wai maza ai kaza kaza.
A to ai kin san da bambanci dama da tunanin mace da namiji ai ba ɗaya ba ne.
To, Allah dai ibada lada. Allah saka musu da alkhairi.
Wannan ai din nawa ne. Din ni ne.
To shi kenan.
Shi so dangin mutuwa ne, shi so dangin mutuwa ne. To so dangin mutuwa ne shi, dan ba dubar rashi, so guba ne kama da madara yake. Shi masoyi yana da gaggawa, buri na yayi wasu kawa, shi kuma so kama da kura yake. Shi so dangin mutuwa so dangin mutuwa ne shi. Shi so dangin mutuwa ne. Shi so dangin mutuwa ne. To so dangin mutuwa ne shi, dan ba dubar rashi, so guba ne kama da madara yake.
So na yi amfani da wannan damar na ƙara mallakawa kaina ki kamar yadda kike tawa a da. Amma hijabin da yake tsakanina da ke ya ƙara shiga tsakanina da neman lafiyarki. Kai Rabe, na san kana sane ka wanzar da wannan haɗuwar tamu, ka lalata min shirina. Na san kana sane kuma da gangan ka haifar da hakan saboda ka raina min hankali, ka fake da ni nake neman ka ba kai kake nema na ba. To a da baka ga komai ba, yanzu ne za mu fara wasan. Don haka na ci alwashin duk abin da zuciyarka take so, Rabe, sai na kasance mai yaƙi da shi domin na hana ka cimma burinka kamar yadda ka hana ni cimma burina. Kamar yadda ka hana ni cimma burina akan neman maganin Ramma, maza ba mu gani ɗan halakka fasa. Wallahi, wallahi, wallahi sai na hana ka jin daɗi ko walwala.
Antiran ma, wai ba za ki tashi in je mu kwanta ba ne ba? Ba kya jin bacci ne ba ki ga inda dare yayi ba? Ƙarfe 2 dare fa yanzu. Kai, mu je mu kwanta.
Ko na kwanta ma, bacci ba zai ɗauke ni.
Ko zan iya sanin dalili?
Ba za ki gane ba ne, Mero.
To zan so ki gana da ni.
Misalin mutum ne a cikin ruwa, kuma a bakin kada. Ya hango mai cetonsa, tab da shi yana doso shi. Za ki iya misalta farin cikin da zai kasance a tare da shi.
A'a, Allah ne kaɗai ya san farin cikin da za a gani a tare da shi.
Wannan dalilin kaɗai ya isa abin da ya sa bacci ba zai tunkaro ni ba. Ballantana ya zo jikina ya ba idanuwa ta umarni.
Haka ne, ni ma ba zan ba shi shawara ya wani abu da ake kiran shi da bacci ba. Anti, ina taya ki yaƙar baccin da zai zo ya ɗauke ki ko ya tunkaro ki ko kuma ya zo kusa da ki.
Na gode ƙanwata, kin sa kike burge ni wallahi. Yanzu kin zama Ladidi ta tafi, Ladidi kuma ta dawo.
Ayya, daman ina so in tambaye ki, wai ni kan ina Ladidi ne tun da na zo ban ganta ba.
Tana inda kika baro. Ita ma ta samu aikatau abin yi. Ta kwananta 3 kenan da tafiya.
To, Allah ya sa haka shi ya fi alkhairi.
Ai da kin abin nan mun shiga. To, amin alaikum salam. Malam ka shigo?
Na dawo.
Sannu da shigowa. Ya magana mai maganin?
Yanzu zai zo insha Allah, yana hanya.
To shikenan, Allah ya kawo shi lafiya.
Eh, Ramma ta ci abinci ne?
Eh, yanzu nake cewa mai rada mu kawo mota mu fito da ita.
Eh, a ɗauko ta.
To.
Eh. Wa alaikum salam. Idi? La?
Lafiya? Lafiya kalau. Ya kakar taka?